وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حرف الفاء. فما لي غير المصطفى البدر مأرب،
وفي جائزات الخير ما لي مرغب. هو الكل منه الكل بدنا وظاهرا، فما سواه ما لنا فيه مشرب. فمن نوره الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب. فموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل بالهادي الأمين فقربوا. هو الكامل المعمود والسول والمنى، وأنت الحبيب المصطفى والمقرب. وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق خلق معذب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ينقاد للعبد مطلب. عليه صلاة الله في كل طرفة، كذاك سلام مثل مسك أو أطيب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا كل المقامات تجلب.
آمين.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا بالمصطفى الجذب يقسم. عليه صلاة الله ثم سلامه، مع الآل والأصحاب دارا تقرب.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
الله يسكت.
فما لي غير المصطفى البدر مأرب، وفي
جائزات الغير
ما لي مرغب. قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه، ya ce fa ma liya ma'arabun, ni ba ni da wata buƙata kowace iri ce a duniya, ghairal Mustafa, in dai ba a ce manzon Allah nawa ba ne, albadari wanda yake waya, wanda yake wata, shine wata mai haske, sallallahu alaihi wasallam. Ma liya margabu, sannan kuma ba ni da kwaɗayi fi ja'izatil gairi, a cikin kyautar mutum kowaye shi, in zai mun kyauta ba na son kyautarsa, kyautar annabi nake so.
هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا،
فما سواه ما لنا فيه مشرب.
Me zan yi da kyautar mutumin da ba shi da iyaka, ba shi da adadin, ba shi da abin da zai bani dawwamamme, ga wanda yake huwal kullu, komai gaba ɗaya shine gaba ɗaya, minhul kullu, kullum ma da kulliyar kullu ta kulkulo kullunta ne a wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baɗinan a baɗininsa, wa zahiran da zahirinsa. Fa baru siwahu, kogin waninsa, ko da annabi ne, malana masharabun fi, ba mu da mashaya zuwa gare shi.
فمن نوره الكونان
منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب.
Wai ko baka san Muhammadun Rasulullahi ba ne sallallahu alaihi wasallam? Wa min nurihi alkaunani, kasantattu gabaki ɗaya an same su min nuri, daga hasken annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa minhu tafajjarat ulumu jami'ir rusuli, dukkan ilimin da kake ji na annabawan da suka shuɗe, tafajjarat, ta bubbugo ne, minhu, daga gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wal kullu, sai ga kowa daga annabawa da manzanni da waliyai, kowa yana sha daga kogin annabi Muhammadu.
وموسى وإبراهيم
والروح كلهم توسل بالهادي الأمين فقربوا.
Wa Musa, kaga Annabi Musa da darajojin nan nasa, wa Ibrahimu, kaga Annabi Ibrahimu da wannan da babban kakan nan nasa, wa ruhu, kaga annabi Isa wanda yake ruhun Allah ɗin nan, kulluhum, dukkaninsu, tawassala, sai da yayi tawassuli, bil hadi, da amintaccen Allah, al-amini, amintaccen Allah, bil hadi, da mai shirye da bayan Allah zuwa ga Allah, al-amini, mai amintaccen Allah, fa qurribu, sai da suka yi tawassuli da shi, sannan kowanne aka kusantar da shi zuwa ga Allah.
هو الكل منه الكل.
Wal kamilu.
هو
Na Da bayansa, zahirinsa da baɗininsa. Al-mahmudu shine abin yabo a duniya, abin yabo a lahira. Wasulu shine ro din, wal muna shine cash din, shine ro shine cash, sallallahu alaihi wasallam. Wa anta habibu ya rasulullahi, kai ne masoyin Allah, al-mustafa abun zabi, wal muqarrabu abun kusantawa zuwa ga Allah.
وقد شهد الله
العظيم بأنه عظيم لخير الخلق خلق مهذب.
Wa qad shahida Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shaida, al-azimu mai girman nan, mai girman daraja, bi annahu azimun, cewa annabi Muhammadu mai girman khuluqun muhazzabun, mai girman ɗabi'o'i ne kyawawa, ya tabbata ya bashi da khairul khalqi, ga biyayyen talikai annabi Muhammadu. Yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Qur'ani gaba ɗaya ma akhlaq rasulillahi yubayyinu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة
لا ينقاد للعبد مطلب.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatun salati ce yanqadu lil abdi matlabun, duk abin da nake nema ya jawo ya zama zuwa gare ni, ni ne babban bawansa.
عليه صلاة الله في كل طرفة
Kaza salamun
مثل مسك أو أطيب.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata gare shi fi kulli tarfatin, a cikin dukkan kyautawa. Kaza ka salamun, haka nan wato aminci ma ya tabbata irin wannan yanayin da na faɗa. Misla miskin, kwatankwacin almiski, a waɗe ya bugo ya fi almiski kanshi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة
لنا كل المقامات تجلب.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatan salati ce tajlibu lana, ta jawo mana kullal maqamati, dukkan maqami a cikin sairi a haƙiƙa muhammadiyya. Ka san baɗinin manzon Allah bayan ka san zahirinsa, ka san baɗinin baɗini, ka san budun, ka san budunul buduni. Wannan duk gaba ɗaya ilimi ne a cikin annabi Muhammadu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة
لنا بالمصطفى الجدو يقسم.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. Salatan salati ce aljazubu aljadubu, wato fari, yakhsibu, ya zama mai kaka, mai ruwa, mai abu ni'ima babba, bil Mustafa, saboda Mustafa abin zabi. Allah ya yi mana haka.
عليه صلاة الله ثم سلامه
مع الآل والأصحاب دارا تقرب.
Salatan salati su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa a gare shi. Mal alil kirami, tare da alayen nan nasa masu girma, wala sahabi, da sahabban nan nasa masu girma, tukarrabu da'iman alika muqarribu. Wannan salati ya zama mai kusantarwa gare ni da haran tsawon zamani. Harfin ta'i.
تذكرت من هو للورى كلهم قوت، وهو أجر المصطفى القرن ياقوت، وهو تجلي الذات بل هو عينها، فملك العلي منها كذا ملكوت. لذاك سرى والفرش موضع ناله، ومن هيبة قد سناء كريت، وصار يشق الغرب دون مزاحم ولا خادم إلا تسنى له ليت. دنا فتدلى دون كيف فإنه تقاصر عن هذين كالجبروت. فسر السرى للسر بالسر وحده، وما سمى إلا الحق والسر لاهوت. فيا لك من مرأى هناك ومسمع، أوى حبيب الله والرسل ماهوت. فأين من ذا وأين كريمه وأين الذي ناجى ومسجده الهوت. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يسهل الأرزاق والعيش والقوت. عليه صلاة الله ثم سلامه فتشرق من أنواره الغر ناسوت. عليه وعلى آل الكرام وصحبه صلاة من الرحمن والرحموت.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Allah ya saka da alkhairi.
تذكرت من هو للورى كلهم قوت.
وهم حجر والمصطفى القرن ياقوت.
مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام مولانا شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه، مرشدنا إلى الله وممدنا بمعرفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي تذكرت، na yi tintintini, na tuntuno man huwa qutun, wanda ya zama shine ainihin abinci lilwara ga talikai, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine qutu arwahihi ko Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin qutu arwahina, qutu arwahina. Allah kai salati a bisa sunan Annabi Muhammadu wanda yake shine qutul arwahi, bari ma har ajsadi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara yin halitta ranar Lahadi. Ranar Lahadi Allah ya fara halitta, ya halicci abin da ya fara halitta daga cikin halitta. Sannan ranar Litinin ita ce ranar Muhammadu Rasulullah. A cikin wannan rana Allah ya halicci haske, da haske ne kuma Allah ya halicci duk wani tsiro wanda za a ci a duniya, wa kaddara biya aka wata haɗin nan wanda za a ci, duk wani tsiro ya yi shi ne daga hasken hakika Muhammadiyya. Shi yasa ya ce man huwa lil wara qutu, wanda ya zama shine abinci da dukkan talikai, wahum hajarun, dukkan halitta gaba ɗaya dutsuna ne, dutsuna ne, dutsuna ne, ba su da wani ta kataɓus a kan kansu. Wal Mustafa, shi Mustafa abin zabi, alƙarmu shugaba, ya kutu shine ya kutu. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti, kaman yaqutu ne, lu'ulu'in da babu irinsa mai tsada a cikin halittar Allah. Yau da sauran halitta kuma hajar, ka gani ya ce kal hajar ko Muhammadu mene mai Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. To shi sai Shehu sai gaba ɗaya sai ce fahum hajarun gaba ɗaya, wato eh mana sauran annabawa su ne hajarun da sauran halitta gabaki ɗaya. An fahimta, an fahimta ko? Wannan tsari na Allah da ya tsara shi ba wanda zai fahimce shi sai wanda ya samu zauƙin Muhammadu Rasulullah, sai wanda ya samu zauƙi na haƙiƙa a hadara Muhammadiyya, shi zai tabbatar da wannan. To ka gani ya ce menene wahum hajarun wal Mustafa qarmu yaqutu. Shi ba tashbihi ba, bai ce Muhammadun basharun la kal bashar ba, bai ce bai ruwa kal yaqut bainal hajar, ma'ana shi ma tashbihin wani abu ne da wani abu. Shi dukkan su gaba ɗaya dutse ne, shi kuma dukkan su gaba ɗaya yaqutu ne. Sallallahu alaihi wasallam, gaba gadi kenan. Maulana Sheikh Ibrahim Nyass, Allah ya saka masa alkhairi.
فهو تجلي الذات.
بل هو عينها، فملك العليم هكذا ملكوت.
Wa huwa tajalli zati, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sirrin bayyana tajallin zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bal huwa ainuha, bari dai marmaro marmaro ne mai bubbugowa daga zatin Ubangiji sallallahu alaihi wasallama. Ya ba za ka fahimta ba, ba ai ba fannin ka ba ne, sai dai ka ji kawai. In ka fahimci wani abu ka zo wajen mun ƙara maka bayani. Fa mulkul alimi ha, mulkin nan maɗaukaki na Ubangiji wanda ya sarrafar da yake cewa, ya ce menene yake faɗa a cikin nasi? Wa kazalika nur Ibrahim bashi ba malakutu kenan ƙarshen za mu. Yana cewa limanil mulkul yau lillahi alwahid alqahar maliki yawmiddin. Duka wannan mulkun gaba ɗaya minha, daga sirrin haƙiƙa Muhammadiyya Allah ya gudanar da shi.
Kaza malakutu, haka nan malakutu samawati wal ardi, wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinina. Hadara malakutiyya ita ma daga nan ne aka ainihin aka bayyana sirrinta, sirrin malakutiyya. Amma jabarutiyya ita ce gaba da ita. Ga sunan akwai jabarutiyya, akwai hahutiyya, akwai lahutiyya, akwai jabarutiyya, akwai malakutiyya, akwai nasutiyya. Su biyar ne. To su dukkan su sun kunsu a nan gurin. Shehu ya rera su cikin yaban annabi. In za ka fahimta, ka je maka bayani a hankali, ka fahimta da sirri da zauƙi da neman shiriya zuwa haƙa'iƙ rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
لذاك سرى والفرش
موضع عليه ومن هيبة قد سنا عنه كريت.
Lidaka sara, saboda wannan sirrin ne ba ya yi sarayani, ya tafi, da ya tashi daga gidansa ya tafi a ƙasa akan ainihin buraka, ya je har Baitul Maqdisi. Ko bayan ya je Baitul Maqdisi, wal arshu, sai ga al'arshi maudu'u na ali, ya yi miraji zuwa sama, tun daga sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, har zuwa sama ta biyar, har ta bakwai. Wa min haibatin, daga kwarjinin annabi Muhammadu ne. Barin sana an khirritu, malaika Jibril ya ce, algafata malam ya Rasulullah, ni ba zan koma daga nan. Ya ce a'a, ya za ka tafi ka banni? Ya ce ai wannan gurin in na tsallaka daga wannan gurin zan ƙone kamar yadda gashi ke konewa in an saka shi a wuta. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowanne daga mala'iku, wato kowa yana da irin mukamin da Allah ya bashi. Daga nan ni ba zan iya kasan ba, kuma mala'ikun da suke can duk mu'ujizarsu ba za su iya tsallakowa daga can su yi ƙasa ba. Sai kai Muhammadun Rasulullahi ka tashi daga ƙasa za ka wuce sama, kuma daga sama za ka dawo ƙasa. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a wannan al'arshi ya rubuta, amma na kuna da ya ce wal farshi.
وصار
Kullum ina faɗa an zo gurin wal arshi ne a gurin.
وصار يشق الحجب دون مزاحم.
ولا خادم إلا تسنى له ليت.
Wasara, sai manzo Allah ya tafi shi kadai, yana tafiya su ya shuqqul hujuba, yana kekketa hijabai na Allah, na sanin Allah iri-iri, duna muzahimin, ba aboki, ba dan uwa, ba mai rakawa, shi kadai a cikin hakikarsa sallallahu alaihi wasallam. Wala khadimin, ba wani hadimi ma, hadimi an yi sallama da shi tun a can ƙasa. Illa tasanna lahu litu, wato ba wani hadimi na mala'iku, sun yi fareti sun jeru, kowace sama sun yi fareti sun jeru, suna jiran Muhammadu. Idan annabin da ke saman ya karɓi manzon Allah, to mala'iku su kuma su za su yi wa manzon Allah fareti har ya hau saman da ba tasu ba. Haka za su yi ta masa fareti. Illa ta sanna lahu litu, sai wuyansa ya haka, ya yi haka, ya tsara masa, ya ce ranka ya daɗe ya Rasulallah. Kowane sama aka ce.
دنا فتدلى دون كيف فإنه
Oh.
تقاصر عن هذين الجبروت.
Nikal To shikenan da ya je ƙarshen sammai, ya wuce baitul ma'mur, shikenan ya wuce ko ina ya kai ƙarshe, shikenan sai ya kuma tsaya ya yi durus. An kai matuƙa kuma. To shikenan sai aka ce ya Rasulallah, dakata, ubangijin kana sallah. Sai ce a'a, Abubakar ya riga ni zuwa nan gurin. Ikon Allah, ka ji murya Abubakar nan ko shi zatin ne ya yi murya Abubakar dan manzo Allah ya ji kewarsa ta tafi. Baya so ya bata masa rai ko kaka. Kai Allah da annabi sai su wallahi duk wanda ya ce zai shiga tsakaninsu, wallahi sai ya dagargaje a duniya, sai ya dagargaje a lahira. Allah ka ba mu da annabi. Subhanallah, subhanallah. Da na shikenan sai ya kusata, fata dalla ya ƙara kusata, duna kaifin, ba kaifiya.
Ba za a iya kai wannan kwakwalwar ta mu ya kankanuwa, ba za ta iya sifanta yanda kaifiyar saduwar Allah da manzon Allah take ba. Wane mutum, wane mutum! Ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa kullun siwa hala wara'a wara'i. Ittifaqin majoratin sahabbai ne, manya-manyan gunduma-gunduma sun yadda annabi Muhammad ya ga Allah. Wani wahabiyanci ne da dabaru aka wasu hadisai na ɓangaren Nana Aisha cewa manzo Allah bai ga Allah ba, ma ku gidan Rasulullahi ba a rasa manzo Allah a shimfidarsa ba. Irin wa'annan suka zo suka ɗauko da nurun anna arahu, hadisin Muslim, nurun anna arahu, haske ne ya za in gan shi. Akwai kuma ruwaya da take cewa nurun anni arahu, haske ne ni ina ganin sa. Saboda haka duk waɗannan ruwayoyin su suka ɗan kakkakawo suka wuce kawai, shi kenan magana ta ƙare. Wa ittifaqan manzo Allah bai ga Allah ba, wallahi ƙarya ne. Manzo Allah ya ga Allah. Wannan Bin Bas shine shugaba a wajen wannan ra'ayin. To mu muna da hadisanmu, muna da shugabanninmu. Abdullahi bin Abbas shine shugaba a wajen cewa manzan Allah ya ga Allah. Sayyidina Umar yana cikin masu cewa manzan Allah ya ga Allah. Sayyidina Abubakar yana daga cikin masu cewa manzan Allah ya ga Allah. Sayyidina Abu Huraira yana cikin masu cewa manzan Allah ya ga Allah. Sai a ki faɗa waɗannan, sai a je a faɗi wani majoratin malamai, annabi salihai da malamai wa'annan ba. Eh, sayyidina Abubakar wani ya tambaye shi yake cewa wai manzan Allah ya ga Allah? Ya ce ra'ahu, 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 hannun fashin sai kare. Duk wannan fa akwai a karatu, amma suka shafe. Mu ba mu da yancin mu ɗauko hadisai mu riko da su a wajen annabi, sai hadisan da kuka yarda da su. Wallahi ba za mu yarda ba. Muna da nama hadisan mu ma daga manzon Allah sahihai, daga Bukhari da Muslim da malaman hadisi duka sun yarda manzon Allah ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole kaifin ba kaifiya, ba yanda za a gane kaifiyar tsakanin ganin Allah da ganin manzon Allah yadda Allah ya masa yawa. Da ƙasar an hazaini kal jabarutu, halara mu jabarutiya ita ce halarar da daga nan da a cikinta ne aka mayyaze halitta gaba ɗaya, aka mayyaze ashkalat, aka mayyaze halat, aka mayyaze muqamat, aka mayyaze muqamul anbiya, aka mayyaze muqamul awliya, aka mayyaze gashi nan dai tafiya ce mai tafiya zurfi. To a cikin to wannan halaran ma ba za ta iya gane menene ya faru tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فسر السرى للسر
بالسر وحده، فما ثم إلا الحق والسر لاهوت.
Fasirrin kawai abin da zan ce maka dai kawai wani sirri ne sara ya nashe ni sirri ga sirri da sirri da sirri wa da shi kadai. A nan gurin babu wannan na ɗaya, babu na biyu. Halara ce ilahiyya take aikin ta kadai, wahadahu, shi kadai ne a gurin, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fama thamma, ba komai a canan ka illa al-haqu, sai hayyun qayyum. Hayyun qayyum shine ha, shine ka, illa al-haqu, yawa, sai haqqu a gurin. Wa sirru, shi sirrin na gurin lahutun, sirrin hakikar wato nashewar Ubangiji a cikin abin da ya ga dama ne tabaraka wa ta'ala. Ko kace sirrin ba shi da hutu tunda ya shiga wannan halara, mai aikin da aka kai shi can can da na fata dalla babu shi ba, sai mai shi ne yake da sirri a gurin, shi ne la hutu din, ba hutu.
فيا لك من مرآى
هناك ومسمع هوى وحبيب الله والرسل ما أوتوا.
Waya laka min mar'a, wayo ina ma a ce kana gurin zaka ga abin da ya faru tsakanin Allah da masoyinsa. Hunaka cananka, wa masma'in, ina ma a ce zaka ji abin da manzon Allah ya ji a wannan guri mai albarka. Hawa habibullahi, wanda masoyin Allah ya tare shi shi kadai, wa rusulu, dukkan manzanni, Utu ba ba su wannan daraja ta Muhammadu ba.
فأين هو من ذا؟
وأين كليمه؟ وأين الذي ناجى ومسجده الحوت؟
Fa aina duwan min za, wa ina maganar wanda ya magana da Allah amma a Turu Sina'a? Ina wannan magana ta za ta kai darajar manzon Allah? Ina wane ita? Wa aina kalimuhu, ina shi kansa Annabi Musa, ainihin wanda ya zance da Allah, shi ma aka kira shi yayi munajati da Allah, amma a nan ƙasa a duniya mukaminsa bai kai ba. Wa aina alladhi naja, wa ina wannan da yi dai shi kuma sanin Allahnsa ya zunduma a cikin kifi, kifin ya yi ƙasa, cikin wani kifin ya haɗiye shi, wani kifin ya haɗiye shi, sannan aka je can ƙarshen ƙasa da shi, a nan tajallin Ubangiji ya masa munajati a cikin kunci, a cikin duhu, zulumati. Wancan kuma bil anwari yayi. To shine wani hadisi da manzo Allah yake cewa la tufaddiluni ala Yunus bin Matta, fa innahu naja rabbahu fi tahti al-ardi wa najat rabbi fawqa samawati. To kar a bibita shi ame tawaru ne, tawaru ne na manzo Allah. Shine wasu ke kafa hujja da wannan cewa wai duk wani annabi bai fi wani annabi ba. Wallahi ƙarya ne. Annabi Muhammad ya fi kowa, ya fi dukkan annabawa, sallallahu alaihi wasallam. To ai shine idan kiyayya ta motso ne sai guba ta motsa. Allah ka kiyaye mu.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
لا يسهل الأرزاق والعيش والقوت.
Shikenan, wa masjiduhu, masallacinsa shi inda ya yi tarbiyyarsa, alhutu, cikin kifi, a cikin kifi nan ne a cikin wannan lokacin da kifin farko ya haɗiye shi, Allah ya masa waye ce kar ka kuskura ka taɓa min namansa ko ka taɓa min jikinsa, ka bar shi da ransa da lafiyarsa a cikinka, na kawo shi ne don ladabtar da shi, in sanar da shi zuwa gare ni. Wato shi ne abin da aka masa. Wani kifin ma ya haɗiye shi, wani kifin ma ya haɗiye shi, da aka kai ƙarshe to shi kenan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai dai kwana 40 yana maimaita ta a cikin kifin nan, da ita ne ya samu najati cikin Allah, Allah ya fitar da shi. Ko fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim. Wancan aka dawo da shi gida, ya zo ya kwanta ya bacci lafiya lau. Dan Allah ɗaya ne. Wancan wannan aka dawo da shi gida lafiya lau, har kafin gari ya waye ya yi baccin sa, ya samu sallah asuba lafiya lau. Wancan kuwa aka riƙa matsa shi a cikin kifin nan da rai, amma ba inda ya taba jikinsa. Da kwanakin ya yi, sai Allah ya sa wannan kifi ya zo bakin kogi ya amayar da shi. Kuma da aka amayar da shi, ya canza daga rayuwa irin ta duniya, ya rame, ba abinci. Shikenan, fa ambatna wa ambatna alayhi shajaratan min yaqdi, sai aka fitar masa da ainihin wato kabewa ta yi tsawo, ta yi faɗi, tana masa inuwa, sannan kuma yana shan 'ya'yanta. Ana kawo barewa tana zuwa tana ba shi nono kullum har jikinsa ya mai, har ya mai da jikinsa. Wancan kuwa gari na wayewa ya fito ya ce ganin Muhammadu, na je sama, na je Isra'i, na je Isra'i. Kuma kawai gari a nan ce ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa. Wai wai, yau ga wata abun, yau ga wata ƙarya da Muhammadu ya zo da ita, bai taɓa zuwa da irinta ba. Yanzu mun kira abokinka Abubakar a gaban ka, za ka iya faɗa wannan magana da ka faɗa? Ce ƙwarai kuwa. Suka je suka samu Abubakar, kafin ya zo ma suka ce wai kaji abokinka ne ya ce wai an yi Isra'i da shi zuwa Baitul Maqdis. Shi ya faɗa? Ce eh. Ce to ni in gaba da haka ma aka ce ya je, na gaskata. Ko sama ya shi, ko sama aka ce ya je, na gaskata. Siddiqu, tun daga nan manzo Allah ya samu siddiqu. Eh, saboda haka mu mun gaskata abin da ya faru tsakanin Allah da manzo Allah. Eh, in kun ga wani ilimin ba ku gan shi ba, mu mun ga wani ilimin da ba ku gan shi ba. Shi Musa ba, shi Annabi Musa ai ba wajen lokacin, ba lokacin Isra'ila ba, lokacin munajati ba.
Haka ne, eh, haka ne. Walamma tajalla lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa su ma yayi da dutse ya dagargaje a gabansa. Duk da haka, saboda kusancinsa da Allah, idan yana tafiya, tururuwa daga mul 10 ita yana jin motsinta, saboda an ba shi jin Allah, an ba shi darajar jin Allah, an ba shi darajar munajati da Allah. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa shi da Allah, amma min wara hijabi, bai ga Allah ba, bai ga Allah ba. Ba wanda ya taɓa ganin Allah a duniya. A mu a ra'ayin mu Ahlus sunna, ba wanda ya taɓa ganin Allah a duniya sai Muhammadu Rasulullah. Kuma mun yadda mu ya ga Allah, yawwa, mun yadda ya ga Allah. Amma su a ƙarshen magana su sai suka ce, to tun da haka ne, duk duniya ba wanda ya taɓa ganin Allah, kowa sai a lahira zai gan shi, banda Muhammadu Rasulullah. Manzo Allah ya gan shi a duniya, ya gan shi a duniya, ya ga, ko kuma ce ya gan shi a muƙamin Isra Mi'raji. Eh, dan nan ba duniya ba ne, ba duniya ba ne. To ma da za su gane ma ya ga Allah, ya ga Allah ba a duniya ba, a muƙaminsa, a kan muƙaminsa ya ga Allah. Ya kai kenan kawai ya yadda a yi ƙasa.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
عليه صلاة الله
ثم سلامه بها يسهل الأرزاق والعيش والقوت.
Salatin Allah da amincin Allah ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Biya da sababin wannan salati ne ya suhulul arzaku, arziki ya zama mai sauƙi gare mu. Ya Allah, ka kawo mana dukiya mai yawa. Muna ta roƙonka dai, ba za mu gajiya ba, kai kuma ba gajiyayye ba ne. Talaucin da ya ishe mu, a sauƙe mana talaucin nan, a kawo wa dukkan almajiran nan, duk kowa da yake nan da wanda ma baya nan, Allah ka ba mu daloli, ka cika mana ɗakunan mu da bankunan mu dan karama alqur'ani, dan hidima addinin ka. Ya Allah, ya Allah, kai mana haka. Wal aishu, Allah ka ba mu rayuwa mai kyau, ba firgici, ba tashin hankali, ba gobe gobe can an kashe wancan, jibi can an kashe wancan. Allah ka yaye mana dukkan wannan bala'i. Wal qutu, Allah ka ba mu koto, abinci, abinci har mu ciyar, mu ci, mu ciyar da wanda za su yi koto.
عليه صلاة الله ثم سلامه
فتشرق من أنوار الغر ناسوت.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fatu shirku min anwarihi al-gurri, halaran nan ta haske nasutu, wanda take ita ce ta ƙarshe a wajen bayyana a cikin ma'arifar Allah. To tashriku ta hudo min anwari, daga hasassakin manzo Allah.
عليه مع الآل
الكرام وصحبه صلاة من الرحمن والرحموت.
Salatin Allah da amincin Allah sabbata ga manzo Allah ma'al alil kirami, tare da alayensa masu girma, wa sahabi da sahabbansa. Salatun, salati ce, minar rahmani, ta taho daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, war rahmutu, ta taho daga hadarar rahmutiyya, kada ta tambal tambal da mu zuwa ga Allah. Alhamdulillah. Akwai to shi harfu sin.
سما لك شوق بالأمين الذي نفى بروح الأمين متى بعث. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب ما حادث حدث. عليه صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم والآل ما نكث. فشغلي ذكر المصطفى ومديحه بحمد إلهي لا فسوق ولا رفث. هو العبد حقا والأنام عبيده. وقل لي يا مختار قل لي لدى الجدس. وقل لمحب في الأمور بأسرها أجز سريعا يا كريم أجز أجز. لدى القبر ما يسأل العبد عنكم. وقل قادمي واشفى لهبك إذ بعث. عليك صلاة الله ثم سلامه تقيني شر السير النافس النفس. عليك صلاة الله ثم سلامه عديد مخاليق المهيمن حيث بس.
عليه وعلى أهل الكرام وصحبه عديد الذي وفى به الروح.
الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
سبحانك شوقا بالأمين الذي نفت
آمين.
بروح له الأمين متى بعث.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه, ya ce sama laka shauqun, wato shauki ya ɗaukaka gare ka ya bil amini, saboda amintaccen Allah, alladina fasa bi ruhin, wanda yana busa a cikin zuciyata, alladina fasa bi ruhin lahu, wanda ainihin arruhu al-aminu, wato shine mala'ika Jibrilu, yayi busa a cikin zuciyarsa, mata bu'is, lokacin da aka aiko shi. Arruhu shine zuciya, bi ruhin, an gani, nafaka kuma shine tobi.
نعم.
Yawa.
عليه صلاة الله ثم سلامه
مع الآل والأصحاب ما حادث حدث.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma alil kirami, tare da alaye masu girma, wal ashabi, da sahabbai, ma hadisun hadatha, ko yaushe wata kwaramniya ta afku a duniya, to Allah ya salati a wannan gurin. Kwaramniya wata duniya wata da iyaka, yanzu ma a cikin ta muke.
عليه صلاة الله ثم سلامه
من العبد إبراهيم والعاد ما نكس.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan salati min al-abdi, daga wannan babban bawa ne Ibrahima mai suna Ibrahima, wa ma nakasa al-ahada, ba zai warware alkawari ba har abada.
فشغلي ذكر
المصطفى ومديحه بأمر إلهي لا فسوق ولا رفس.
Fashi kuliya, kaga shagali na shagalin manzon Allah ne, shine zikirin Mustafa, ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa madihu, da yabanni gare shi. Na tabbata bi hamdi ilahi, da gode wa Ubangiji na ya halicce ni mutumin kirki, la busuka, bana fasikanci, wala rafasa, bana alfasha.
هو العبد حقا
والأنام عبيده، وقل لي يا مختار كل لدى الجلس.
Huwa al-abdu haqqan, manzon Allah shine bawa na gaskiya ba a cikin bayin Allah gaba ɗaya, dukkan bayin Allah wal anamu, talikai, abiduhu, bayin manzon Allah ne. Sha sha sha, kai bawa manzon Allah ne, kana kin uban gidanka. Manzon Allah uban gidanmu ne, amma ba wasu ba sa kinsa. Eh, uban gidanka ne, dole komai sai abin da iya da shi za a yi maka a duniya da lahira. In ɗan ƙasar uwa an ka ko ka so shi ko ka ƙi shi, wallahi dai ya wal anamu, wato a talikai, abidu, dukkaninsu bayin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa kulliya, to tunda haka ne ya rasulullahi, fa kulliya, ka zama tare da ni, ya mukhtaru, ya abun zabi, kulli, ka zama tare da ni, ladal jada, lokacin da za a binne ni a kabari na.
وكل محب
في الأمور بأسرها أجس سريعا يا كريم أجس أجس.
Ya Rasulallah, wa kulli muhibbin, ka zama tare da masoyi bil umuri, cikin dukkan al'amuransa. Yana nufin kansa, kuma mu ma muna, yana nufin mu ma Allah ya mana haka. Bi atriya, dukkan al'amuransa ka zama mai ɗaukaka al'amuransa. A yi su sari'an, ka taimake shi da gaggawa, ya Rasulallah, ya karimu, ya mai girma. A ka taimake shi, a ka taimake shi.
لدى القبر ما
يسأل العبد عنكم فقل خادمي واشفى لبك إذ برس.
Na'am. Mahama yus'alu al-abdu, ko yaushe za a tambayi bawa an kum gare ku ladal kabari, a cikin kabari, fa qul khadimi, ka ce wannan da aka shigar da shi kabarin nan hadimi na ne. Wa shifa, sannan kai ceto, lihibbika, ga masoyinka, ilmu iz, lokacin da aka yi tashin alƙiyama. Ma'ana idan an saka shi a kabari, shi ba tambayan munkarin malakirin yake so ya gani ba, a Da an sa, ai an ce da an sa mutum a kabari, hadisin ya zo, ma ta kulu fi hadar rajuli, me kake faɗa akan wannan mutumin? To in an shiga kabarin, shi in ya samu ya munajati da manzo Allah cewa ya Rasulullahi, ni ka zama kai ne mai ceto na, mai kulawa da ni a cikin kabarin nan koyaushe. An faɗa ka ce ni hadimin ka ne, ka ce me ni hadimin ka ne, shikenan. To shikenan, wannan shine ni na zama hadimin ka a kabarin daga kabari, bayan zama na hadimin ka a duniya, a shikenan. Sai na ruwa ta sha. Ana ba da kisa a cikin isoshin sufaye, wani bawan Allah, wannan a bayan su Basdami, yana tafiya, sai wani bawan Allah, sai ba bulalar ta faɗi ƙasa, sai wani bawan Allah ya ɗauko ya ba shi bulalar tasa, shikenan ya ci gaba da tafiyarsa. Wannan bawan Allah sai Allah ya kai shi zuwa ajalinsa, sai ya rasu, sai aka shigar da shi kabari. Idan da aka shigar da shi kabari, za a fara masa tambayoyi, sai ce ni hadimin a baya zidil Basdami ne. Eh mana, a cikin sairi irin na waliyai, sai aka ce to ai sai a kirawo shi. Aka kirawo shi, ya zo kabarin, ce wannan bawan Allah ya ce hadimin ka ne. Ce a'a, an ni ban san shi wannan. Ce aka rama kallahu, wata rana kana tafiya kan dokinka, bulaliyarka ta faɗo ƙasa, ni na ɗauka na baka. A kai ne? Eh, shi hadimi na ne. Bakul hadimi. To shi Ibrahim yana so manzan Allah ne da kansa zai ce bakul hadimi, tunda rayuwarsa gaba ɗaya cikin hidimin manzan Allah ne. Na'am.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
تقيني شر السير إنا بسنفس.
To an gama abubuwan zauƙin lahira, kuma an dawo dafa in duniya. Alaika salatullahi, salatin Allah da amincin Allah su tabbata alaika a gare ka. Da dini ka kiyaye ni sharrar sihiri, sharrin nan na sihiri ka kiyaye mu duk mu ma duka gabaki ɗaya. In na fitun nafasa, in mai tofi ya kiyaye tofi na sharri, ka kiyaye mu daga sharrinsa. Wa min sharrin nafathati fil uqadi.
عليك صلاة الله
ثم سلام عديد مخالق المهيمن حيث بس.
Salatin Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullahi. Wannan salatin adida makhaliqil muhaimini, wato adadin halittar Ubangiji gaba ɗaya duk inda take, haythu ba, duk inda ta watsu a cikin halitta.
عليه الصلاة عليك مدى الأيام.
Alaihi ma al'ali.
عليه مع الآل
الكرام وسابه عديد الذي وافى بالروح إذ نفس.
Salatin Allah da amincin Allah tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma'al alil kirami, tare da alayensa masu girma, wa sahabi da sahabbansa, adidan ladhi wa farruhun, wato adadin abin da mala'ika Jibrilu ya kawo annabi Muhammadu ya na fasa lokacin da ya masa wahayi, ya zo gurinsa so 23,000 ya ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi mala'ika Jibrilu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
A 23,000. Kai baka taɓa ji na faɗa ba? To haka ne. Ko ka gani dubu? Ko ka gani dubu ɗari? A ka gani. Sai musallama maka.
Allah kara lafiya.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ai wani annabi ma sau ɗaya mala'ika Jibril zai zo gurinsa. Wani ma wara a hijabin ne mala'ika Jibril zai riƙa magana a gare shi. Wani annabi bai zai so 10 ba ma manzo Allah zai zo gurinsa. Wannan so 20,000, so 20,000.
Ba ana magana da zuwan wahayi, ba zuwansa na hira ko zai raka shi wani guri ba. Yau ba zuwa da zai zo su zauna su ta hira akan ilimi ba. A wannan zuwa ne wanda na wahayi shi ne 23,000.
Nan
Allah saka alkhairi.